Dan gaskiya akwai wanda na ji ya ce sai da ya ce ɗan kai ya biya masa saboda ba zai iya ba. Kuma ɗan ya zo aka yi ta wahala, aka yi ta wahala, aka yi ta wahala, kaga har ya zo dinga faɗan maganganu marasa daɗi.
Magana. Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ala Aƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin fi sabilillah.
Sunana da farko dai sunana Shu'aibu Abdurrauf Abubakar.
Na'am.
Ni mazaunin Kaduna ne.
Na'am.
Kaduna kuma angon Ma'azu wajen unguwa Arewa nake zaune. Na'am, a Najeriya kenan. Eh, alhamdulillah, yanzu kuma haka ina garin ƙasa mai tsarki.
Na'am.
A cikin garin Makka insha Allah.
Shin ko akwai abin da za ka faɗa mana?
Na'am, eh, akwai abin da zan faɗa.
Na'am.
Duba da abin da na gani game da abin da ya shafi alhazai da suka shigo wannan gari ƙasa mai albarka.
Na'am.
Na'am, gaskiya alhamdulillah akwai bambance-bambance ma na abin da ya shafi zama a cikin wannan gari mai albarka. Kamar misali wanda za ka ga a Najeriya yana maganar kukan zafi. To idan ya zo nan zai ga zafin ya maninku ya fi na Najeriya, saboda galibi gaskiya sunan ba su da ma abin da ya shafi bishiyoyi, wanda kuma kaga mu Najeriya muna da bishiyoyi, su kuma nan garin suna da abin da ya shafi duwatsu ne sosai. So kaga duwatsu da kuma abin da ya shafi ƙasa, to kaga wannan zai taimaka wajen ƙasa gari ta ƙara yin zafi sosai.
Masha Allah.
To amma gaskiya akwai bambanci tsakaninmu da Najeriya, saboda ita nan gaskiya akwai ingantaccen wutar lantarki mai kyau, wanda duk zafin da ake a wannan gari in dai ba wai ita ce ta kama ka ta lalura ba, so kana zaune a cikin gidanka ko kuma zan ce masaukinka wanda akwai wuta ko rawa ba ta yi, za ka kwana ka tashi da ita, kuma akwai abin da ya shafi AC. To kaga in dai ba wai fitowa kai ba, ba za ka gane cewa ma garin ma ana ma zafi ba. So gaskiya wannan alhamdulillah wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne sosai, wanda muna fatan insha Allah Allah ya sa kamar wannan ci gaban da muke gani, Allah mu ma ya kawo mana a ƙasar mu lafiya.
Ya akwai wani bawan Allah, Alhaji Garba Sunusi, wanda shi ne ba mu dama na a ji muryoyin mutane kuma ya ɗau nauyi ya ce za a riƙa sawa a kafafen sadarwa na zamani. Wani saƙo kake da shi ko fatan alheri kake gare shi?
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya ina ma wannan bawan Allah fatan alkhairi.
Na'am.
Da Allah ya ƙara masa buɗi akan al'amuransa.
Na'am.
Sannan kuma ya ƙara ba shi dama.
Na'am.
Akwai ƙorafi da nake so
To muna son mu ji.
Abin ya shafi duka alhazai, ba wai alhazan ƙasa guda ɗaya ba.
Na'am.
Wannan ƙorafi shine ina mai ba ma mutane shawara, misali waɗanda Allah ya hore musu suka biya mahaifansu mata ko mahaifansu maza. In mutum ba zai samu dama ba kuma Allah ya hore masa, to ya iya biya ma wani wanda yau a ce yau mahaifin shi ne ko mahaifiyar shi zai kasance misali akwai hali na tsufa. Za ka ga wani tsohon za ka gani shi baya da ƙarfi, wani yana da rashin lafiya abin da shafi kafa, wani yana da wani ciwo a jiki wanda idan yi wani tafiya zai samu jikkata na jiki.
Na'am.
So gaskiya ana samun tun daga lokacin da alhazai suka fara shigowa, gaskiya ni na observing irin wannan problems ɗin da ake samu. Inda zaka ga gaskiya zaka ga tsoho zama ma wani kamar wani shekaran jiya da na haɗu da shi, zama ma baya iya yi, sai ka da shi ka kama shi sannan zaka zaunar da shi. To kaga kamar wannan misali, kaga bayan da za a yi a ce misali ya fahimci ma inda ka dosa. Kyanta a ce misali da a ce akwai wani ne wanda suka zo da shi ko ɗan shi ko wani abu, kaga ai haka ba za ta faru ba.
Kwarai da gaske.
Ba za ma a san ma ɓace ba ko wani abu. Kuma ba ma nan gida ke saƙa abin da ya shafi babban aikin da aka zo yi wannan gari ƙasa mai albarka.
Na'am.
Ranar da za a tafi sannan a wuce Arfa. To wannan kaga aiki ne wanda babban aiki ne wanda ya kamata a ce sai kana da lafiya za ka yi wannan aikin. Kuma ka san an ce Alhajji Arafa. To matakar baka samu Arfa ba, kamar ka yi ɗanin jirgi ne daga ƙasar ka ka zo wani ƙasa ka koma gida, kaga babu amfani. Saboda wani tsohon idan ya ji azaba ya rasa yadda sai kaga yana wasu irin maganganu wa ɗan. Dan gaskiya akwai wanda na ji ya ce sai da ya ce ɗan, sai da ya ce kai, ya ce ɗan kai ya biya masa saboda ba zai iya ba. Kuma ɗan ya zo aka yi aka yi ta wahala, aka yi ta wahala, aka yi ta wahala, kaga har ya zo dinga faɗan maganganu marasa daɗi.
To amma wani lokaci a gurin su hukumar da suka zo da su ba su da wasu da za su taimaka musu kenan ma irin wayannan tsofaffin.
Eh to Suna iya bakin ƙoƙarin su gaskiya, alhamdulillah. So wani abin kansu idan suka ga abin ya ƙi cinyewa, sai dai su haƙura.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan man MRS da ke titin Ala Aƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin fi sabilillah.